Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta dakatar da jaruman Kannywood biyu, Adam Garba da Amina Uba Hassan, daga gudanar da harkokin fim na jihar Kano har tsawon shekara guda. Wannan na cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran hukumar, Comrade Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar a madadin shugaban hukumar, Malam Abba Al-Mustapha. Sanarwar ta ce hukumar ta ɗauki matakin ne bayan bayyanar jaruman biyu a wani bidiyo da ya bayyana a matsayin wadda ya saɓa wa tarbiyya, lamarin da ya janyo cece-kuce tsakanin al'umma a jihar Kano. Hukumar ta bayyana cewa dokar hukumar ta ba da damar dakatar da duk wani ɗan masana'antar Kannywood daga gudanar da harkokin fim a Kano, tare da gargaɗin cewa karya dokar na iya janyo hukunci mai tsauri a ƙarƙashin doka. Shugaban hukumar, Abba El Mustapha, ya ja hankalin 'yan masana'antar Kannywood da su guji duk wani abu da kan iya zubar musu da mutunci ko taɓa kimar masana'antarsu. Ya kuma yi kira ga masu shirya fina-finai da daraktoci da su mutunta wannan umarni, yana mai bayyana cewa yin aiki da waɗanda aka dakatar tamkar kalubalen dokar hukumar ne kai tsaye. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.